Akwai abubuwa da dama. Kin ga in ana maganar gwamnati, mutane su fito su san abin da ake yi. Jama'a su fito su tabbatar cewa duk wanda za su sa a gwamnati, wanda ya san abin da yake yi ne, ba wanda zai fito ya ce zai ba da kuɗi a je a zaɓe shi ba. To bayan zaɓen kuma fa, lokacin aiki in baka san abin, in baka iya ba, baka iya ba.
Ka zama hoto.
Ka zama hoto. Akwai cewa kana da kuɗi, akwai kuma cewa ka yi aikin. Aiki ake buƙata. Ka san abin da kake yi. Hanyoyi ne, asibitoci ne, makarantu ne, duk wani noma. To yanzu kamar yanzu a Kaduna, Allah, alhamdulillah, alhamdulillah mun samu gwamnan da muka san cewa ya iya abin, ya san abin da yake yi. Shi Malam Nasiru. Kuma Malam Nasiru ta yaya ya san abin da yake yi? Karatu. Kuma zagaya duniya. Yanzu yanda yake duk inda ya je ya karatu, an san cewa ya zo ya yi karatu. A Amurka ya yi karatu a Harvard. Kuma duk waɗannan abubuwan, duk abubuwan da ya san cewa ba zai ma mutane shi amfani ya ajiye. Yau alhamdulillah Allah ya ba shi mulkin Kaduna, ya zama gwamnan jihar Kaduna. Kuma muna sa ran Allah yadda zai yi mana aiki yanda za mu yi ma Allah godiya. To ta yaya ya san aikin da zai yi? Ta ilimi ne, ta fita. To mu kuma abin da muke yi ne mu ma mu kwaikwayo shi, mu biyo hanyoyin da shi ya bi.